أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah ta'ala godiya, Allah ta'ala mahaliccinmu, Allah ta'ala abin bauta na gaskiya, Allah ta'ala mai iko, wanda cikin ikonsa da yardarsa da kaddarawarsa ya kamo wannan wuri mai albarka. Muna gode masa, muna yabo gare shi. Muna salati da sallama ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa da masu bin su da kyautata zuwa tashin alƙiyama. Muna ƙara wa Allah ta'ala godiya da ya kawo rayuwar mu wannan yini na Juma'a, 14 ga watan Zulqa'ada, watan 11, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447, daidai da 1 ga watan 5, watan Mai 2026 miladiya. Muna wannan santa na Modibo Muqaddam Umaru Islamic Center Kumo, zauren alkali Abubakar na faɗa, zauren karatu ilimin hadisi. Muna addu'a Allah ya raya mu cikin musulunci, ka baraka muna masu imani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta iyayenmu da suka rasu da malamanmu da jagororinmu. Allah ka sa suna gidan rahama. Wannan gari namu na Kumo, Allah ka sa wannan gari albarka. Allah ka ba mu zama lafiya. Wannan jiha ta mu ta Gombe, Allah ka ba mu aminci da zama lafiya. Ƙasar Najeriya, Allah ka ba mu aminci da zama lafiya. Duniyar musulunci, Allah ka mana gudunmawa da taimako. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Wannan santa muna addu'a ga wanda Allah ya sa gina wannan santa, dan uwanmu, aminin mu, dan Buram Dr. Aliyu Modibo, Allah ya ƙara masa albarka a rayuwarsa. Allah sa ya gama lafiya. Iyayensa Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Ƴan uwansa da suka rasu Allah ya ji kansu. Sannan babban yayansa da ba lafiya, Allah ya ci kare, Allah ka ba shi lafiya. Imamu na wannan santa, Allah ya taimaka ta shi riko. Allah ya ƙara masa lafiya da imani da ƙwazo, Malam Muhammad Awal da mataimakansa. Malamin zauruka, Allah ya taimake su gaba ɗaya. Ɗalibai da muke zuwa mu ma Allah mana gudunmawa da taimako, ya ba mu abin da muke so mu samu, ya zama mai albarka gare mu. Allah ya taimake mu. Za mu ci gaba daga hadisi na 19 ko?
19.
Sha na? 19. To Allah ya ba mu.
الحديث التاسع عشر عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتب الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتب الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا.
To, alhamdulillah, Allah ya saka alkhairi. Wannan shine hadisi na 19, Arba'un an-Nawawi, kuma hadisi ne na riwayar Tirmidhi da Imam Ahmad daga Abul Abbas Abdullah ibn Abbas Al-Qurashi Al-Hashimi.
Na'am.
Allah ya ƙara masa yarda.
Amin.
Abdullah dan Abbas yana cikin masu ƙananan shekaru cikin sahabbai. An haife shi hijira kafin hijira da shekara 3, kuma ya bar duniya shekarun sa duniya 10. Manzon Allah sallama ya bar duniya shekarun Abdullah dan Abbas 10.
Allah.
An tambaye shi, akwai wuri suka sani. An tambaye shi aka ce musulman anta hina qubidan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, yace wa ana yawma izin maktunun. Kana gaban shekaru nawa ne manzon Allah ya bar duniya? Yace ni dai na san an min kaciya. A wannan ƙarami ne ke.
A ƙarami sosai.
Saboda haka Abdullah dan Abbas Yana da ƙarancin shekaru bari manzon Allah sallama a duniya, amma ya samu addu'ar manzon Allah sallama. Addu'ar da ya samu kuma shine Annabi sallama ya auri kanwar mahaifiyarsa, wato Maimuna bintul Harith al-Hilaliya, Allah ya ƙara mata yarda. Ita goggo ce ko umma za mu ce ko umma kai ga Abdullah dan Abbas. Shi dan Lubabatul Kubra ne bintul Harith, mahaifiyarsa kenan, yar Maimuna. Dama Lubabatul guda biyu ne, Lubabatul Kubra mahaifiyar Abdullah dan Abbas, Lubabatul Sughra mahaifiyar Khalid bin Walid. Sannan Maimuna bintul Haris ita ce matan manzon Allah ta ƙarshe da ya aura. Daga ita bai sake yin aure ba, hijira ta 7 ya aure ta. Ya zo gurin qada'i ya aure ta. To ɗakin ta ne Abdullah dan Abbas ke zuwa matsayin ummarsa ya ɗauko ilimi. Domin shi Annabi sallama ya bar mata guda 9. Hikimar auren mata manzon Allah kuma shine akwai hikima ta'limiyya, a watsa ilimi, ilimi ya yaɗu. Don kowane ɗaki akwai dangin wannan matar ai. Zai je ɗakin ƴar uwarsa ya ɗauki ilimi. Yanzu ɗakin Nana Aisha ta fidda fuqaha saba guda biyu, ta fidda Urwa, ta fidda Alqasim bin Muhammad. Wannan ɗan yayan ɗan ƙaninta, wannan kuma ɗan yarta. Sun ɗauki ilimi ɗakin ta. Shi yasa aka ce duk wanda ya zama khariji ɗakin matan manzon Allah sallama, to gaskiya wannan graduate ɗin sa fa babba ne. Indai an yaye shi ɗakin matan manzon Allah sallama wajen ilimi, to gaskiya zama daban ne shi wajen harkar ilimi. To shi Abdullahi dan Abbas abin da ya faru, Annabi sallama ya masa addu'a. Annabi sallama ya shiga ɗakin Maimuna, ya fito zai ɗahara. Sai Abdullahi dan Abbas yana ƙarami sai ya ɗura masa ruwa a buta sai ya aje. Da ya fito sai ga buta. Wannan Buhari ya kawo wannan hadisi kitabul wudu. Sai ce wai aje wannan buta da ruwa a ciki? Kaga ya farin ciki kenan. Dan Abbas ne. Yace Allahu faqihu fi dini wa alimu tawil. A ruwayar Tirmizi, Allahu faqihul hikima. Allah ka san da shi hikima. Wannan ya cikin manaqib na Tirmizi. Kaga duk addu'a ce masa ai. Allah ka fahimtar da shi faqihu fi dini. Ɗaya ruwayar wa alimu tawil. To wannan addu'a da Annabi sallama ya masa, Abdullahi dan Abbas yana ƙaramin ƙananan shekaru ya tara ilimi. Yana da hadisi sama da 2000. To sai dai mafi yawan hadisansa wanda yake a bakin manzo Allah ba su kai 20 ba. Saura duka ya je wajen manyan sahabbai ne wanda ke yana cikin ƙananan shekaru. Sannan dama mun faɗa hadisi na 5. Tahammulin hadisi daban, ada'i daban. Duk abin da ya ji wannan bai faɗa sai dai balaga. Ƙa'ida ne malamin hadisi. Yaro zai ji wani hadisi, kamar hadisi na 5, hadisin Al-Hasan. Ya ce hafizu min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dama ya rubuta la ma la ya rubuka ba na 5 ba kai da wajen kutara ne ko nawa? Dama ya rubuka la ma la ya rubuka. Kaga ya ruwaito yana shekara 5 a duniya. Amma bai faɗa ba sai dai balaga. Dama ƙa'idar malamin hadisi. Tahammuli ya halatta ga ƙaramin yaro, amma ada'i sai an balaga. Haka Ibn Hajar ya faɗa. Sannan wanda bai musulunta ba zai tahammulin hadisi. Ba za a ya faɗa ba sai ya zama musulmi. Irin Jubair bin Mut'im an-Nawfali ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan suratul Tur a sallar magariba tun ba musulunta ba. In ya faɗa ba za a da, amma dai musulunta kafin Fathu Makka ko bayan Fathu Makka, a Fathu Makka kai zan ce. Da ya faɗa sai aka yadda don tahammuli yayi. An san ba zai manzo Allah ƙarya ba. Lokacin da yayi ada'i ai tahammulin kai bai musulunta ba. Amma wajen ada'i sai ya musulunta. Wannan ga da Suyuti ya kawo cikin Alfiya. Sannan Ibn Hajar ya kawo cikin Nufatun da Fikr cewa shekarun tahammuli 5 ne zuwa sama. Amma ba zai faɗa, in ya faɗa ba za a yadda, ƙaramin yaro ne. Amma da ya balaga wajen ada'i sai a yadda. Ina ba ta an fahimta.
نعم.
To Abdullah dan Abbas ya samu addu'o'i daga Annabi sallama, ya samu renon ilimi kuma ɗakin Maimuna bintul Haris, yar uwar mahaifiyarsa, Allah ya ƙara mata yarda. Annabi sallama ya bar mata guda 9. Biyu sun rasu kafin shi, ya bar 9. Da ya bar taran nan ya rasu, ba su yi takaba ba, sun wuce da auren su zuwa aljanna. Da ya ce mata na duniya shine mata na gidan aljanna ba. Amma kowa sai masa takaba, kowa sai mata manzon Allah sallama su ne kawai suka wuce da auren sa sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce hadisin me ya faɗa hadisin ya ce farko?
كنت خلف النبي صلى الله عليه
Ya kasance ina bayan manzo Allah sallama. Bayan manzo Allah nan bai ce kan dabba ba, bai ce da kafa ba.
نعم.
To Shehu Usaimin ya ce to duka bi ka ɗauka.
نعم.
Ko da kafa ko akan abun, amma ba shine damuwar ba. Me ya gaya masa? An gane ko?
نعم.
Annabi sallama yana ɗaukar sahabbai a bayan dabbobinsa. Ibn Manda ya ƙirga sahabbai guda 30 wanda Annabi sallama ya ɗauke su bayan dabbarsa, ko raƙuma ko alfadari ko jaki. Za mu karanta ɗaya anjima insha Allah.
To wani salama saboda sakin halinsa, ɗaukan sahabbai bayan dabbarsa ba abu ne mai tsanani wajen sa ba, yana ɗauka. To sai yake yana bayan manzon sallama suna cikin tafiya. Sai ya ce masa ya gulamu, ya kai saurayi ko? Suka gaya masa ko?
Na'am.
Ya gulamu. Shi mai ƙaramin shekaru yana suka ce masa ya saurayi. Kaga yi shekarunsa kaɗan ne.
Na'am.
Lokacin bai wuce 10 ba. Ya ce ya gulam, uallimu kalimat. Haka ne ko?
Na'am.
Zan sanar da ke wasu kalmomi masu amfani duniya da lahira. Sai ya ce masa me?
Ihfazillah.
Ihfazillah yahfazka.
Ya
Wannan babbar magana ce fa.
Na'am.
Jumla ce takaitacciya mai ma'anoni da yawa. Kun san muna karanta hadisi, dirasul bahsin muke yi wata haƙiƙi. Ba muna sardu ba ne mu wuce gaba sai wannan sai a daura. In Allah so an zo mana daura sai a karanta mana hadisi guda 30 lokaci ɗaya.
Na'am.
Za su masu da cewa insha Allah. Insha Allah. Amin amin. To yake ce masa ihfazillah, ka kiyaye abin da yake wurin Allah subhanahu wataala. Ya hafazka, sai ya kiyaye ka. To nan me za a kiyaye? Sannan shi kuma Allah bai zai kiyaye mana mu kuma idan mun kiyaye. Ubangijin mu mahalicci. To malamai suka ce ihfazillah nan abin da zaka kiyaye guda huɗu ne. Ihfaz hududahu. An gane ko? Wa huquqahu wa awamirahu wa nawahihi. Su zaka kiyaye, shi kuma sai kiyaye maka abin da za mu faɗa a nan gaba insha Allah. To da farko wace a kiyaye. Farko me hudud? Yana da hududin da lalle a kiyaye su. Hududun nan kashi biyu ne. Akwai hududul wajibat, akwai hududul muharramat.
Na'am.
Hududul muharramat da'ira ta kada shiga. Hududul wajibat da'ira ta kada fita. Kaga a surar Baqara duk ya kawo su.
Na'am.
Yace tilka hududullah fala ta'taduha, ay fala taqrabuha, da shi ya fara.
Na'am.
Da ya gama dokokin ayar magana game da azumi, barin ci, barin sha, barin kusantan iyali. Ke to tilka hududullah fala taqrabuha, da'ira ce kar ku shiga. Shigan shine laifi. Kar ku shiga. In an shiga mutum ya shiga ya laifi. Nan kuma da ya zo maganar kuɗi da maganar riƙon aure da sauran hukuncin saki. Sai ce tilka hududullah fala ta'taduha. Wannan huddojin Ubangiji ne. Kar ku fita, kuna ciki. Fita shine laifi. Wancan kuma shiga shine laifi. Ina fata an fahimci bambanci. To bayanin malamai kenan. Wannan hududul muharramat kada shiga. Mahzurat ne. Wannan hududul wajibat ma'amurat ne. A kiyaye su, a yi su, a zauna cikin su, kada tsallaka a fita. Su ne hudud kashi biyu. Ina fata an gane. To wannan hudud din idan Allah ya kawo haddi ya ce ga yadda za a yi, duk yadda za a yi ba za a yi wani abin da saɓani wannan haddin ba. Kar ku manta hadisin Nana Aisha wanda ya shafi Usama. Matan na Al-Makhzumiyya, wata mata mai daraja cikin a Makka, a Madina kai zance. Mai daraja sosai, sai ta yi sata. Da ta yi satan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yanke mata hannu. Yanzu hajiya wance, yanke mata hannu, hajiya wance. Ka san za ga mai daraja ce.
Na'am.
A yanke mata hannu, kai, ai ku bai dace ba kuwa. To yanzu za a samu ya je ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai masoyinsa Usama. Man yajra'u alaihi, kaga yajra'u, wanda wa zai jara'a?
Ijra'i.
Ya same shi, ya gaya masa. Kawai sai je samu manzon sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, matan nan tana daraja wallahi. Bari za a yi ne a ce hannun nan ba yanke ba. Tashfa fi wadda min hududillah, Usama. Za ka wace to cikin haddin Allah, Allah ce ki kada yi. Yace jama'a su taru ayi za a yi huɗu ba. Sai ya ce inna ma halaka man kana qablakum annahum idza saraka fihim sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alayhi al-hadda wa aymullah law anna Fatimata binta Muhammad sarakat laqata'tu yadaha.
Allahu akbar.
Ai magana ya gare.
Ya ƙare.
Imam Shafi ya zo karanta hadisi sai na cewa da ya zo sai ya ce na rantsa da Allah da wata mata cikin gurin shafa babba mai daraja ta yi sata, ya kira sunan Fatima, yana jin nauyi.
Na'am.
Shi Imam Shafi kenan da zai yanke hannunta. Saboda haka fa amara bi qat'i yadi, sai aka je aka yanke hannunta. Usama ya ce to astaghfirullah, ka roƙa min Allah gafara, astaghfirli, roƙa min Allah gafara, ba san abu da kai ki ba Rasulullah. To ba a ceto haddin Allah. Shi yasa cikin Riyadus Salihin kasan yana da babi 372, babi 350 daidai Riyadus Salihin ya ce tahrimu shafa fil hududi.
Na'am.
Sai ka wannan hadisi, tahrimu shafa fil hududi. In Allah ya ce kaza za a yi, duk wanda bai yi ba to Allah ya shiga uku. In an ce wannan hukuncin kisa ne a kashe shi, hukuncin sai yanke hannu a yanke, a'a mai za a masa a masa. An zauna da Allah lami lafiya, za ga da shi lami lafiya.
Na'am.
Wanda ya ce zai yafi ko ba zai yi ba, to wannan ya shiga uku. Akwai matsala gaskiya. Saboda haka haddin Allah ba ceto, sai an zartas. To wannan ya cikin abin da za a kiyaye. In za a kiyaye cikin abin da Allah ya ce a kiyaye. To wannan shi abin da shi hudud. Sai huquq. Akwai huquq, haƙoƙi na Allah. Dole a kiyaye. Haƙƙin za mu karanta bai yake karanta hadisin Mu'adh bin Jabal ba, wanda ya muttafaqun alaihi. Wanda Anas, akwai ruwayan Anas a ciki, ya ce Annabi sallama ya gode a bayan dabba, sunan dabbar jaki mai suna Ufair. Ufairu sunan jakin manzon Allah ne. Don duk sunan dabbobi su akwai sunaye. Yana da dokin hawa sun fi 10, yana da raƙuma sun fi nawa, yana da jakuna, yana da alfadari. To shi wannan jakin ɗan ƙasar Misra ne wanda suke muƙauƙi sai bashi. Wanda an ba da wasiƙa kai masa ya musulunta, bai musulunta ba, amma ce ga kyauta akai manzon, akai Muhammadu. A bashi wannan Ufair, jakunan mu na ƙasar Misra. A bashi wannan alfadarin, yasa alfadarin suna Duldul, suna alfadarin kenan. Ya bashi misqal na zinare guda 1000. Ya bashi ƴan mata guda biyu, ce akai masa Mariya da Sirina. Akan hanya aka ba su kalmar shahada. Shi wakilinsa suka musulunta, suka zo suna musulmi Madina. Ya bashi butan alfarma na zujaj. Ya bashi rigunan ƙasar Misra guda 20. Duk Ibnu abin nan Qayyim ya kawo cikin Zadul Ma'ad, farko farkon jizi ma ba nesa ba. Kafin shafi 53, duk wannan bayan zaka same su. To ya bashi wannan abubuwan duka. To suka musulunta. Wannan jaki ne Ufair. Yana da jaki ne suna Ya'fur. Ya'fur kuma wanda ya bashi ne Farwa al-Juzami. Wannan jaki ya ba da mamaki a tarihi jaki. Ai malai sun ta damu da sun yi rubutu kan maganar jaki. Ran da Annabi sallama ya bar duniya, wannan jakin da ake cewa Ya'fur, Annabi sallama yana to Allah ko ya gane ne, ya ji ko fito a firgice, ya samu wata rijiya ya faɗa cikin mutu, ya ce ba zai ba amfanin zaman duniya.
Allah.
Duk manzon ne Hausa ba zai sake Hausa kuma kawai sai faɗa mata gara ma ya mutu. Haka wannan sun damu da wannan abu, su fitar rubutu aka yi.
Jaki ma kenan.
Saboda mai jakin ma ya gane cewa manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. To sai ke ce ya Mu'azu, bari in karanta riwayar Muslim. Ya Mu'azu bin Jabal, ya ce labbaika wa labbaika Rasulullah wa sa'adaika. Sai shiru, bai ce masa komai ba. Ya Mu'azu bin Jabal, ya ce labbaika Rasulullah wa sa'adaika. Bai ce komai ba. Ya Mu'azu bin Jabal, ya ce labbaika sa'adaika ya Rasulullah. Yace asadari ma haqqul ala al-ibad? Ka san me yaƙin Allah kan bai? Yace Allah wa rasuluhu a'lam. Yace haqqul lahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Su tabar sun bauta Ubangiji Allah ki kadai, kar su hada da kowa cikin bauta. Wannan shine haƙƙin da Allah ya dora wa bayi. Sai sake tambayansa, kuma haqqul ibadi Allah? Yace Allah wa rasuluhu a'lam. Sai ya ce Allah yu'adhibuhum idza fa'alu. In sun aikata haka ba zai musu azaba ba. To wannan da ya ce ya Mu'adh bin Jabal shine riwayar Muslim. Riwayar Buhari ya Mu'azu, bai ce bin Jabal ba. Amma duk ba saɓani fa, duka maganar da ya ce. Shi ya kawo shi wurare kusan biyar a cikin Sahih Bukhari. Kitabul Jihad ne, Kitabul Riqa, Kitabul Tauhid, kitab haka ta kawo su da yawa. Amma Muslim hadisi ne 30, Kitabul Iman nan ya kawo shi. Hadisi ne 30 daidai. Ne ya bayi tambayan sa ya ce ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ya tambaye shi ya ce bai sani ba, ya gaya masa. Cewa su bauta masa shi kadai. Ka sa da kowa cikin bauta, duk wani abin da yake bauta ne haƙƙin Allah ne. In ba a bashi ba, to Allah zai kona mutum wanda bai bashin ba. Dole sai an ba Allah haƙƙinsa. Musamman aka ga magana hadisi da ya faɗa. Da ya ce wa tilka hududullah fala ta'tadu wa man yata hududullah fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda yake haddin Allah ya zama azzalimi. In ya ce kar ka fita, kar ka fita. Fitan zalunci ne. Wannan kuma shiga zalunci ne. To shine haddojin da Allah yake tsawatarwa akai. Allah sa kiyaye. To saboda ka haƙƙi mai girma shine haƙƙin bauta. Wanda abu ne mai faɗi. Kun samu al'ubudiyya ne Ibn Qayyim, abin Ibn Taymiyyah ya wasu abu kan magana al'ubudiyya, me ma'anar ubudiyya ma, ya ake yin ta, ya take. Duka ya zai littafi babba akan maganar ubudiyya da sauransu. Allah sa mu kiyaye.
Amin.
To idan an kiyaye shi kenan, alhamdulillah, Allah sa mu kiyaye.
Amin.
To shine abin da yake haƙƙi. Haƙƙin kuma da za a yi wa bayi, me haƙƙin da za a yi wa bayi shine ba zai musu azaba ba. Dama azaba mutu kuɓuta yana samun rahama da yadda Allah. Allah ka mana rahama.
Amin.
Allah ka tausaya mana.
Amin.
Wannan na dan taba layi hukuk. To sai awamir. Awamir na Allah yana kiyaye umurnin Allah, sai Allah ya kiyaye maka naka kai. Allah ya ce kai kaza, kai. Kai kaza, kai. Musamman wajen muhafaza da sallah. Yayi alƙawarin cewa akwai aljanna ga wanda ya kiyaye sallah. Da ya ce wallazina li furujihim hafizun. Can sai ya ce wallazina ala salawatihim yuhafizun. Ulaika humul warisun. Allazina yarsuna al-firdausa hum fiha khalidun. Aga shi an kiyaye Shi ma ya kiyaye na ɓangaren shi Allah subhanahu wataala. Kaga alƙawarin da Allah ke ne yayi, wanda ya kiyaye Allah zai bashi aljanna. To sai nawahi, abin da duk Allah ya hana to a hannu. Nawahi yana da muhimmanci a musulunci. Ba za ka gani muhimmancin sa lokacin da Annabi sallama ya mubaya ga mata a Fathu Makka, sun taru waje su 500 da wani abu. Yana ya maza mubaya ya ba su hannu, amma bai wa mata hannu ajnabiyai sai hannu, sai dai kawai su masu baya, yana inda yake suna inda suke, amma sun ji mubayar, sun yarda da mubayar, su masa mubaya akan wannan. An gane ko? Mubayar da Allah ta'ala ya ce a yi wa mata su ne guda shida. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyinaka ala alla shirka billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala yatina bi buhtani yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala yasrika fi ma'rufin. To sun ya cika, fa bayyihunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. To shine abin da za su duk hani ne, ba inda aka ba da umarni, duk nawahi ne, banda kaza, banda kaza, banda kaza, har na ƙarshe ya jawo malamai masu rubutu ka rubutu kan na ƙarshe wala sai ka fi ma'rufin din shine kukan mutuwa. Al'adar Larabawa suna da kukan mutuwa ya zama kamar wani gado ne ma, har wasiya ake yi. Yawwa, ana wasiya da kukan mutuwa. Duk wanda ba masa ma ba dan gata ba ne. Labid sai da ya wasiya Labid, amma ya musulunta fa daga baya. Labid bin Rabi'a ya cikin ashabul malaqat, ya ce idza mitu fan ini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljaba yamna ma abadi ila alhawl summa salamu alaikum wa man yabki hawlan kamilan faqad tazar. Yace ke Ibn Mari, idan na mutu, idan mitu fan ini, ki ta ihu kina kukan mutuwa da bima ana ahluhu, na cancanta, wa shuqqi alayya aljaba, ki yaga tufan jikinki, kina marin jikinki. An gane ko? Sai ci ila alhawli, a shekara guda ana min kuka, wanda shekara yana min kuka faqad tazar, a karɓi uzurinsa.
Allahu akbar.
Shekara guda ba. To shi yasa Annabi sallama ya faɗi Abdullah, hadisin Abdullah dan Mas'ud, yana Kitabul Janaiz fi Sahih Bukhari da Kitabul Iman Sahih Muslim. Yace laysa minna man laqama al-hududa wa shaqqa juyuba wa dabi dawal jahiliya. Duk wanda ta kuka mutuwa ba tare da in Annabi sallama ya ce ba na tare da shi wani, to abin da yake gaba'ira yake. Saboda haka aka hana kukan mutuwa sai da zubar da hawaye. Idan an mutu mutuwa zubar da hawaye ya halatta. Annabi sallama rasuwan ɗansa Ibrahim, hawaye ya zubo masa. Yace law asha Ibrahim lakana siddiqan nabiyya, amma ina bai rayu ba. Saboda haka ya ce za ka rasa shahar da shi gidan aljanna, ɗansa Ibrahim. To saboda ka zubar da hawaye ya halatta, amma kuka to bayan ya musu wannan, to kukan ne ya ji hankalinsu. Ummu Atiya ta ji kai ba zan yi haƙuri ba, Rasulullahi, don Allah ina roƙon ina haɗa ka da Allah, ana bi na bashin kuka guda ɗaya da ban biya ba. Ban da man je biya, an baki dama daga ke kar wata take kuka, duk wanda Allah zai mata, amma ke Ummu Atiya ki je ki tarafka ihu. Muna ce masa ahadu sahaba su 18 ne. Annabi sallama ya keɓance da wasu abubuwan da ba keɓance kowa ba. Mata biyu, akwai Asma binti Umais, akwai kuma Ummu Atiya. To ta je ta biya kukan da ta ne ta roƙi alfarma a ba ta biya kuka. Saboda al'adar su ne yake. To shine wala su fi ma'arufin. To ka musu baya akan wannan. To shine aka musu baya akan nawahi. Ina fata an gane. To mun gane da wannan abubuwan. To sai abin da Allah zai wato zai kiyaye wa shi bawa. Farko mun yi makaranta akan kiyaye salloli. Allah zai ba shi aljanna. A suratul Qaf da ya magana aljanna. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin ghayra ba'idi. Ko? Hadha ma yu'adun li kulli abdin li kulli awabin kako hafiz hafiz ne kiyayewa. Man kashi rahmana bil ghaibi wa ja'a bi qalbin munib. To shine za ba wannan aljanna. Ya kiyaye shi ma an bashi aljanna, Allah ya kiyaye masa. Wato shi kiyaye wajen ɓangaren Allah. To Allah zai tsare mutum abubuwa da yawa da bai san an tsare masa ba. Bari in karanta koda wani asar cikin tafsir Ibn Kasir a suratul Naml. Wani bawan Allah ne mai harkan transport ko sufuri za mu ce da Hausa ko da alfadarinsa, yadda ake a saba da zamanin yanzu. Yana ɗaukar mutane ne kasu daga Dimashqa, yadda Ibn Asakir kawo, amma Ibn Kasir ya rawaito cikin suratul Naml. Yana ɗaukar fasinja kai su wurare su biya shi. To sai ɗauki wani mugun mutum bai san mugu ba ne. Ya ɗauke shi a bayan abin alfadarinsa. Suna da fiye kenan suke binan. Yi bai san hanyar bace. A nace ka bi kawai ba ruwan kai kam na san hanyar ne ai. Suna bi suka shiga wani lungu, suka shiga wani wuri da ungurmin daji. Ya ga gawarwakin mutane duk ga su a bakin to. Ya fidda takobi. Ya ce dama na zo ne in fille kanka. Ka fille kaina kuma ya ce yi. Ɗauki alfadarin mu ya ce a wannan dama nawa ne.
Yau ta ƙwace kenan. Eh, ba zama dai ai na jin kun gane yankin lafa ne ko?
Na'am.
Za su gane wannan turancin Kawai sai ya ce gaskiya zan kashe ka ne yanzu ma.
Gaskiya.
Eh, shi ce to ba ni dama in sallah raka'a biyu. Ya ce to ajil ajil. Eh, yayi da wuri. Yana sallah raka'a biyu, raka'a ɗaya yana da biyu, yana ce masa ifrug gaba mana. Ko bi kamar ya daɗe bai sallah, bai ƙara sallan ba. Yace to me zan fara ne? Yace ga aya ba. Allah kai ne mun jibul mutarra idza da'ahu yakshifu su'a in kula fa al-ard ay Allah kai kuɗi wannan abu Allah ga halin da nake ciki. Ya daga kai kenan sai ga wani mutum akan abun hawa da mashi ya caka wannan dan fashin ya faɗi ya mutu. Ya juya ce aka tambaya Allah kai kake ce a ana rasulul ladzi yujibul mutarra idza da'ahu.
Allahu akbar.
Shi ya koyi maka wannan aiki. Ai Allah ya kare shi. Ifazillah ya fuska. Ai ya kare shi. To wannan shine kariyar da Allah zai mutu. In yi kiyaye na ɓangaren Allah sai Allah ya kare shi, ba shi kariya. An gane ko?
Na'am.
To saboda haka abubuwa da yawa bala'i yakan samu mutum. Wallahi kariyan Allah sai tsare shi. Kuma malamai sun yi bayani kamar Ibn Rajab da ya zo fasara hadisi. Yace mutum dalilin mutum ɗaya da yake kare abubuwa a nakin Allah sai Allah ya tsare mutanen da suke tare da shi ma. Wanda su ba su yi wannan kariyan ba amma albarkacin sa sai su ci albarkacin sa. Kamar cikin suratul Kafi an ɗaga katangan nan. Ko? Yawwa, wa mal jira kala gulamai ne ci fil mari ko? Kana tat kusantu kanzul lahuma. Wa kana abuhuma saliha. Baban su mutumin kirki. To sai aka tsare dukiyarsu. Ibn Jawzi ya ce baban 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 su ne. Kaka ne wajen kusan bakwai ya ce. Amma Allah ya tsare zuriyarsa tun tsawon shekaru. Allah ya saboda kirkin mutumin. Sai Allah ya kiyaye dukiyar bata salwanta ba. Saboda tsaron mutumin. Kaga mutum ya tsare abubuwa sai Allah ya tsare har zuriyarsa. Sai Allah ya tsare musu. To sai Allah ya tsare dukiyar waɗannan ‘ya'ya marayu dalilin kakan kakan ku baban babansu wanda ya tsare. To wannan shine muhimmancin kiyaye dokokin Allah. Akwai hadisin da na ga ban ga sanadin sa ba gaskiya. Cewa mutane 100 Allah zai tsare su saboda dalilin mutum ɗaya. Ko anguwar yake ko sun haɗa tafiya tare ko mai kama da wannan, sai Allah ya tsare wannan mutane dalilin wannan bawan Allah. Sai zaki mutum zai mutum kirki, kai rifka da mutanen ƙwarai, ka zauna da su. Sai ka ce albarkacin zama da su insha Allah. Ko da kai ba kamar su ba. Amma dai ka daure ka zama kamar nasu kana zama da su. Na sai ce
Ihfazillaha tajidhu tujahaka.
Ma'anar tuju amamaka, Allah zai wuce gabanka. Ya quruka ila kulli khairi. Duk wani alheri zai nuna maka. Kar ka yadda ka san mukan ce kar Allah bashi da dabararsa. Allah ya lambanta masa alheri da tunani mai kyau. Addu'a ce mai kyau. In bar mutum da dabararsa ba zai kai labari ba.
Gaskiya.
Aw amma Allah ka masa ɗauki. To shikenan sai Allah ya taimake shi. Shine taju amma ko tuja haka. Na'am.
Idza sa'alta fas'alillah.
In zaka roƙi roƙi Allah.
Wa idza ista'anta fasta'in billah.
In zaka nemi taimako nemi taimakon Allah. Shi kadai ne mai ba da taimako. Ka san masu baran mu saboda jahilci. Yace Allah ya ba ku mu samu. Kai Allah ba zai baka ba sai ya ba mu. Ko ba gaskiya faɗa ba? Allah ya ba ku mu samu. Samun ku shine namu. Ana rashin sani ne. Kace fi sabilillah yayi. Fa wannan mun kama wani mai sallan azhar huɗu rana ɗaya. Wani mai bara. Yazo ya sallah masallacin Imam Babikir sai liman ya ce ba kai sallah a can ba? Sai ce ai ba kasu ma ya bi da rabi. Kuma zai ce fada, zai saki azhar a fada. Hudu ko neman taimako ya yi sallah.
Ne da rabi.
To irin wannan me kawo irin wannan wayo cikin saba abin dabara ko wani abu. Allah sauwaye.
Amin.
Allah sauwaye.
Amin.
To kaga wannan shine kenan. A roki Allah kai tsaye zai baka. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun.
Na'am.
Ba tawassuli da wani. Allah ka ban don wani. A'a. Don girman Allah. Yau an gane ko? Ko kace don Qur'ani sa wannan ya halatta. Don son manzon Allah ya halatta. Son manzon Allah ba imani ne. To duk wannan ka roki Allah da wani tawassuli. An gane ko?
Na'am.
To sai Allah ya baka. Allah ya ba mu.
Amin ya Allah. Wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu laka.
To, ka sani cewa annal umma, duk al'umma, mun ce al'umma kashi biyu muke. Ummatul ijaba mu kenan. Ummatul da'awa ba su shigo ba. Su al'umma manzo Allah ne amma ba su shigo ba. Allah sa su shigo.
Amin.
To da za su taru duk a taru kowa ya taru. Ala an yanfa'uka za su amfanar da kai da wani abu. To lam yanfa'uka ba su amfanar da kai illa bi shay'in kataba Allahu laka, sai wanda Allah ya rubuta maka. Ko ya za su yi sai Allah ya yarda. In Allah bai rubuta maka ba, ba bai baka. Na'am.
وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتب الله عليك.
Inda za su cutar da kai da wani abin cutarwa. Oh, hu eh katabahu ne, ba kataba Allah, katabahu Allah. Eh, akwai haƙuri a wajen. Lalle akwai dabiri.
Eh, katabahu Allah wala.
Ka sani cewa da za su taru Allah ya durruka bi shay lam yadurruka illa bi shay kar katabahu Allah alayka.
Na'am.
Dan katabahu Allah laka, katabahu Allah alayka.
Na'am.
To abin da Allah ya rubuta maka da zaka cutu ba tsallakewa sai an gama da wannan abu. Ni da za su sai mutum ya cutu. Ana ganin wasu abubuwa, ina tuna wani mutum a nan gari. Ya je medical center lokacin bai zama teaching hospital ba. Likitoci ƙwararru suka rubuta cewa mutumin nan duk inda ya kwana 30 zai mutu. Wani ya ce a bashi a ƙara masa ya zama 40, babban likitan ya ce to a rubuta 40. Sai da shekara 7 ya mutu ba. A nan gari. Shekara 7 ya yi ya mutu ba. To wai sai an fara da ana wata ranar Allah ne. Shekara 7 ya yi har ya aure ya haihu kafin ya rasu. Kawai ina maganar cewa kun taru ƙwararru consultant waye waye, wannan aiki baro Allah aikin sa kawai. Yawwa, ku dai ku rubuta ku speculation, muna tsammani. Ku sa tsammani a ciki. Amma ku ce kawai tabbas akwai expected day na death ɗinsa. A ina. Wannan ba wanda ya san wannan. Allah kaɗai yake da wannan. Yawwa. Ah, daga kwana 30, kwana 40, ya shekara 7. Ai gabin da nisa. Har ya aure ya aihu. A nan garin. Kaga ya nuna cewa shi ɗan adam bai da tunanin da zai shiga aiki hurumin da ba nasa ba. Yawwa. Amfanarwa ko cutarwa bai isa ba. Sai Allah ya yarda. In Allah da shi kenan. Wani mutum irin haka ya same shi. Ya je wata ƙasa, ba mu san wace ƙasa ba ce dai, amma dai mutum Plateau ne. Da ya je aka gwada shi aka ce kai ciwon sannan a cikin mutum 10 tara suna mutuwa, da ƙyar ake samu ɗaya rayu. Haka ne ya ce haka ne. To bari ya dawo gida ya ban kwana. Ko ba zai dawo bai dawo gida ya ban kwana, suka bashi kwanaki. To da ya zo gida, abun mamaki, sai ya je layin wani mutum yana sai da nama a kasuwa. Sai wata mata tana kalin nama, tana ɗauka, malama me yasa me ke ce? A malam barni yara na suna kwaɗayi, kar je gidan mutane, za ta ɗauka musu yaɗiya ɗin nan da ake ruwa in ba su, kar je kwaɗayi gidan mutane. Yace a zo. Ki zo kullum ki karɓi kilo. Yace a wane ne za a ɓata min yara. Yace bayan kwana 3 ce a to ki zo duk sati a ba kilon nama. Yace to shikenan na yadda. Ba ta kilo 1 yanzu, ba ta kilo 1. Zan ba da kuɗin kilo kaza don zan yi tafiya, ni ba zan dawo ba. Sai ba da kuɗin kilo da yawa na nama, duk sati zo ta karɓa. Saboda akwai ayi marayu da za a ciyar da su. Ikon Allah ya ba da kuɗin watanni masu yawa na sati sati. Da ya tafi asibiti, da aka sake test, ya ko zero tolerance, ba ciwo. Duk gaba da ciwo ya tafi. Wa tafi da ciwon? Allah. Duk ciwo ya tafi. Kaga ashe Allah ya shigo cikin al'amarin mutu. Sai abin nan. Ba wani ne zai canja abin da Allah ya zaba. La mu'aqiba li hukmihi. To kaga wannan shine ke riko ga addinin Allah. In ka riƙe da yaddan Allah, Allah zai baka kariya tunda baka tsammani. To shine yake faɗa a nan. Ci gaba.
رفعت الأقلام وجفت الصحف.
Alƙalami an rubuta, an gama rubutu, takarda ta bushe, alƙalami an ɗauke shi. Shikenan an gama. Ku zai al'amuru. An riga ya tsara komai, komai ya tsaru. Ba abin da kuma ya tsaru, komai ya tsaru. Saboda haka tunda komai ya tsaru sai a kyautata aiki. Yawwa, amma kullum ya saru lima kulika lahu. Kowa masa hanya mai sauƙi cikin inda zai je. Wanda ya samu kansa a layin addini, wallahi ya gode wa Allah. Ba zaɓin sa ba ne. Zaɓin Allah ne. Yawwa, yasa muke ganin la hawla wala quwwata illa billah. Ba dabara cikin kare kai daga barin sabo. Ba kuma ƙarfi cikin biyayya ga Allah sai abin da Allah ya yarda akai. Ina fata an gane.
Na'am.
To sai ce
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة.
To. Ta'arraf, yau ki gyara karatu.
نعم.
Ta'arraf ila Allah. Ta'arraf
تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة.
Fi shiddati, haka. To wannan shi ma ya zo ga mutumin da yake ya saba bautar Allah. Ya saba tsayuwar dare. La'alla yana yin wasu nafiloli na azumi bayan na sallah, ya saba sadakoki. Ran da ya rasa wannan duka abubuwan, to yanzu kuma Allah zai ɗauki nauyin, zai ɗauki abubuwansa duka. Domin lokacin da yake cikin walwala yana yi wa Allah abin nan, bautar Allah, yana kiyaye dokar Allah. In ya shiga cikin damuwa, To sai Allah ya kare shi. Abin da za mu fahimta wannan shine mu ɗauki cikin tarihin manyan magabata, mu ɗauki Annabi Yusuf, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Annabi Yunus alaihi annabin Allah ne. Kaga ya ce wa dhannun iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fa nada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi kadhalika nunjil mu'minin. Wannan cikin surar anbiya kenan. To abin da ya faru, Annabi Yunus yayin wannan addu'a, amma kafin addu'ar ya bar mutane sai ya fada ruwa. Shine wa inna Yunus min al-mursalin iz abaka ila al-fulkil mashhur, ya fada cikin jirgi mai lodi, fasahama fakar min al-mudhadi. Yace za a rage mutane fa, sai guda ta fada kan sau uku. Gashi mutum mai kamala, amma dole sai an jefa shi a ruwa saboda a rage mutane. In ba haka ba za a kife gaba ɗaya. Da a kife duka gara ɗaya ya sauka, jirgin ya rage nauyi. Ko ba gane ba? Ka san wannan malami suna faɗin wannan cewa idan jirgi tsake zo tsakiyar teku, ya zama mutane suke cikin mutum 100 ne, inji ya fashe, saura ɗaya injin, injin ba zai kai mutane ba, zai kai mutum 50 ne. To suka ce sai ai ƙuri'a a jefa mutum 50, 50 tsallake, da su tsallake gaba ɗaya. Kamar ku ji abin da malamai suka ce fa ku ji. Kaga wannan ana fatawa da shi, amma Ibnu Ashur ce sam sam mu ba za mu yi gaba, ba za mu je mutum a ruwa ba, mu roki Allah, Allah tsallaka da mu kawai. Ibnu Ashur ya ce wani sharu man qabla ne, sharu magabatan mu ne, ba namu ba ne, ba namu ba ne, fi shari'a mu ba ne, sharu man qabla ne. Yawa, sharu man qabla ba dole mu ɗauka ba. Akwai wanda za mu ɗauka ya dace da shari'a, akwai wanda ya saba, wannan kan ya saba. Wanda ba za yanzu a ce mutum kaddara ce ka je ka yi aure a wata ƙasa, ka tsallako ruwa da amaryarka, kana ta kallon ta a jirgi, sai guda ya faɗa za a jefa ta ruwa, ko kai za a jefa anya, za ka ce kai a sake kuriyar nan aka sake ka san da ba fika na obe ne, in ka ɗauka sai ka obe. To shi yasa Ibnu tun wani ce wannan san kuskure ne, shari'o'in magabatan mu ne, amma mu shari'ar mu ba jefa kowa ruwa. Ibnu Ashir ce san ba ƙofa, ya tuka shi duk wata ƙofa za a kawo to a tafsirin sunan safari an duba za su wannan bayani. Da Allah ji a duba, da Allah duba za su san bayani tafsir Ibnu Ashur, Allah masa rahama. Kasan shi shugaban ahlus sunna ƙasar Tunisia, kuma imla'i ne tafsirin sa, imla'i yake yana rubuta, ba wai shi rubuta ba, yana faɗa ana rubutawa ne, irin shinkiri ya tafsirin zuwa bayan. To a nan kaga sai Allah ta'ala yake faɗi cewa faltaqamal hutu ko huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin lalabisa fi ila yawmi yub'athun. Ba don ya kasance yana salloli, yana duk tasbihi ba, da ba za ka da shi kifi sai har tashin alƙiyama. Amma daman can kafin shiga ruwan ya kasance mutum ne bawan Allah ne, annabin Allah, manzo ne na Allah. Wannan kaga tasbihi kan da salloli kan kowa san ake sane, saboda ga sun ji sautin subhanaka ko la ilaha illa subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mala'iku suka ce ba mun ji wani sautin garibin wuri, amma sautin mun san sautin, amma wurin mun saba ji wannan sautin. Yace ba wana ne Yunus ya fada cikin kifi, ayo aka kifin wahayi kar ya cutar da shi. Sannan kifin ya zauna cikin zulumat, duhu uku, duhun cikin kifi, duhun zurfin ruwa, duhun dare. Cikin kifi ya zauna kwana nawa? Dan Abbas ce kwana 40, tun daga farkon watan Zulhajji sai ran 10 ga watan Al-Muharram, ranar Ashura, Allah ya fidda bakin ga bil ara'i, inda ya fidda shi ma ara ne, ba ko alaman ganye. Wa ambatna alayhi nabatan ko ni ya qadin, sai Allah bashi ya qadin, shajaratun min ya qadin. Wannan bishiya don da yaushe ne ya fito, da malamai suka ce ya fito bakin gaba ne, ho saqim, yana cikin halin rashin lafiya. Me rashin lafiya? Ba gashi a jikinsa, ba fata, sai danyen jikin kawai, ba farce haka fito. Wannan sai Ibn Jawzi haka faɗa, Zadul Masir. Ba fata, ba gashi, sai danyen naman jiki. Ga duk wani ƙwaro zai masa illa. Sai Allah ba shi ya katse wannan itaciyar take kore masa abin har ya jinya ya samu lafiya. Da ai mutum ne dan ya kamar ciwo ba abin mamaki ba. Yauwa, ba mala'ika ba ne kuma nabin nan. To shine kenan ya kasance da ba yana yi wa Allah ta'ala tasbih tun kafin lokacin. Yanzu kuma gashi ya nemi taimakon Allah, yana cikin ruwa, kuma Allah ya taimake shi. Ko yawa ya ce mun tsire daga gamu, kazalika nunjil mu'minin, kada tunda masu imani da haka. Annabi Yunus abin da ya same shi kenan. To kaga wannan yana nuna ashe duk mutum mai taimakon addinin Allah da dukiyarsa, nafilolin sallah, nafilolin azumi, ran da wani abu ya same shi na wata wahala, to sai Allah ka ɗauki. In bai yi ba ma za a rubuta kaman yayi, don da yana lafiya da zai. Ai kamar masallacin juma'a ne, wanda an san ga inda ke zama sai ba a gan shi ba. Mala'iku masu rubutun wanda ya zo juma'a, wani bai zo ba, ai wani bai zo ba.
Ya Allah, idan bata yayi, Allah ka shiryar da shi. In talauci ke damunsa, Allah ka wadata shi. Muna addu'a ma Ibn Hajar kai faɗa. Ina fasa hadisin nan na faka annabi qarraba badanatin kaza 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 din. Ya zo da cewa in talauci yana yi zuwa, to Allah ya wadata shi. Gaba kar mutum ya ce to ana addu'a ya kamata mu dan zauna. Inda kai addu'a, a ina ka dare ka zo da wuri. Allah ya tayi wadata kai ba sai abin nan ba ko. Dabaran ka ba zai fidda kai ba. Yawwa, Allah tausaya mana.
Amin.
To wannan shine kenan, ka tuna Allah lokacin da ke cikin rahai, cikin walwala. In ka shiga cikin shidda, to Allah zai kama ɗauki, zai taimake ka ya baka kariya. Na'am.
Wa'lam anna ma akhba'aka lam yakun lisibaka.
Wannan dalla shi yake yi fa. Duk abin da aka ce kauce maka, dan ba zai same ka ba. Duk abin da ka rasa, dan ba zai same ka ba. Na'am.
Wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka.
Wannan fawatul mahbub kenan. Kana ji kana ka rasa abu, dan ba za ka same shi ba, sai ka haƙuri. Wannan jarraba yake damun dan adam akan wannan. Yana son abu sai ya rasa. To ka san da fa ai Allah san da haka. Yawwa, ba wani abu ne ba, jarraba ne a rayuwa.
Na'am.
Akwai wannan. In dai Allah ya tsara ba za ka sami abun ba, ba za ka same shi ba. An gane ku? In ya kuskure maka dama ba zai same ka ba. Ba za ka ce wani ne ba don wani ba da kaza kaza kaza. Ka san wanda bai yi imani ba, zai ce ba don kaza ba da kaza kaza. Ya lazina la takunu kallazina kafaru wa qalu ikhwanihim idza darabu fil ardi kanu guzza law kanu indana ma matu ma qutilu.
Ma qutilu.
Eh, me zai kai wani tafiya da nan da bai mutu ba. Ka san idan mutum ya roje hatsari, akwai wani ya dan sai kare a nan gari. Kar ka je ka hau bishiya ba sai ya hau bishiya sai kare. Sai ya ji kare bishiyar nan ba. To ya dole sai ya kare kuma ya kai iya. Eh, yanzu ka da bai hau bishiya ba da bai kare ba. To kadara ta sa zai hau bishiya. Kadara ta sa zai kare. To ai ba da ba ta kadara Allah. Sai dai muna fata zo da sauƙi muke fata.
Na'am.
Na'am.
Wa anna an-nasra ma'a sabab.
To babbar magana. Duk wata nasara sai an yi haƙuri. Neman ilimi ne. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Ai kabilar Banu Tamim ne. Tamim dama suna da tarihi na fito na fito, na bushewan ido. To gidan manzo Allah kuna bin dukan bayan kofarsa. Fito Muhammadu, mun zo wajenka ne karatu. Ai ba ladabi a ciki. Ai ba su kyauta ba. Aje da sun yi haƙuri ya fito ran kashin kansa. Da yafi alheri gare su. To shi yasa ya ce innal ladina la tu'minu ra'i hujurat aktharuhum la yaqilun. Zuban zai ba su da hankali. Shi suka yi wannan abin da suka yi. To rashin haƙuri shi ke cutar da koma mai ba. Amma an yi hanyar haƙuri, bari mu duba mu ga annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kuma ya san ya gama da jarrabawa a rayuwa. Shiga cikin prison, kafin nan shiga cikin rami. Ramin da bai san ma ya yake ba. Ya kwanaki. Ya fito tsawon lokaci ya faɗa gidan fursuna. Duk Annabi Yusuf. Amma mai ƙarshe ya faɗa bayan da ya zama shugaban ƙasa. Suka ce, a innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusufu wa hadha akhi. Qad manna Allahu alaina. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Wanda ya tsoron Allah ya yi haƙuri, haƙurin da yayi ne Allah ba shi wannan.
Na'am.
Idan aka yi haƙuri, to Allah zai biyantar da alheri. Amma rashin haƙuri, yanzu mutanen Talut, abin da ya ba su nasara haƙuri da suke. Farko, Alƙur'ani Allah ta'ala ya ba mu labari. Talut kwamandan yaƙi, ya zo sojoji 80,000 sojojinsa ne. Amma za a yi musu jaraba kan ɗa'a, biyayya. Duk wanda bai da ladabi, ba za a ci nasarar yaƙi da shi ba. Yace to, inna Allah mubtaliikum bi nahari. Faman shariba minhu falaysa minni. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightafa gharfan bi yadihi. Fasharabu minhu illa qalilan minhu. Yace ga wannan ruwa mai daɗin sha, an ce ni kogin Urdun ne. Ga kishi, ga ruwa mai daɗi. Sai ya kenan za a yi? Sai sha. Yace to kar a sha. Kar wani ya ce zai sha ruwan sojoji. Su 80,000. 76,000 duk sun sha ruwa. Sai masu kushe mutane fa rashin da'a fa an jima na wannan fama da wannan abubuwa. Nawa ne ba su sha ba? 4,000. To a 4,000 akwai masu garfa, masu ɗan kamfata. Ce ba garin ya ba garin sai su kamfata. Wanda ba su ɗanɗani ruwan ba kwata-kwata, sojojin ɗa'a cikakku sun 313. Duba Ibn Kasir haka. A cikin 80,000, 313 su ne ba su sha ruwan nan ba. Su ne qala allazina mulaqul lahi wa zununa anna mulaqul lahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Mahalli sharti, wallahu ma'as sabirin. Ko har zuwa fahazamuhum bi idhnillah wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu mulka wal hikmata wallahu bima yasha'u. Kaga haƙuri da suka yi ne. To da Allah ya zo magana kan yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, farko ya ce musulmi ɗaya, sojojin kafirai 10, sojojin musulmi ɗaya. Sai gaba sai ce to al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum alfun Yaghlibu alfaini bi iznillah in wallahu Ma sabirin.
مع الصابرين. نعم.
Na tare masu haƙuri. Ashe duk nasara sai an yi haƙuri. In ba haƙuri ba, ba za a samu ilimi mai albarka ba, ba za a samu dukiya ba. Nan kan ana haƙuri neman ta kan ko neman ilimi ne ba masa haƙuri, amma ni kuɗi kam ba mutum wazi ya tafi neman kuɗi. Ina jin ba wannan wazi ce Allah wani ka tafi nema fa, kaga zama hakan ba. Ina jira mutane wannan wazi kuwa. Jama'a, gobe liggal fa, kar ku ya sa liggal ɗin nan fa. Ba sai kaga masa ya san gobe Talata ne ko san gobe Asabar ne, ba sai kaga masa je biziri ba, ya san ran kasuwa ba. Amma mutum ya ce ni fa yau Juma'a ne ko ba ka ji mutane suna faɗa ni fa yau Juma'a ne ko, amma ran liggal ba zai manta ran liggal ba. In dan liggal ɗin ne, ran Asabar ba zai manta Asabar ba, duk ran ko zai, amma ran Juma'a zai manta Juma'a. Yace ni fa Juma'a fa, eh Juma'a ai ni ya manta ba Juma'a ba, ya ɗauka wata rana daban ne. To amma abin da ya shafi neman amfani ko neman abu, haƙuri yana ƙaranci wajen mutane, yana ƙaranci wajen mutane. In an yi haƙuri kuma zai zo da yardan Allah, in an yi haƙuri fa. Amma to shi sa ya ce haƙuri zai zo, amma sai yan abin nan za a samu nasara, amma sai an yi haƙuri. Na'am.
وأن الفرج مع الكرب.
To duk wani farju da za a samu, sai an samu karbu, sai an wahala. Duba Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam, ya kusa da idon sai fari sar saboda kuka rashin Yusuf. Ce ya asafa ala Yusuf wa bi dhat ayna min al-huzn fa huwa kadhib. Yana to malamai suka ce kukan da yake yi ba kukan mutuwar Yusuf ba ne fa, ya tafi mala'ikan ɗaukar rai, ka ɗauki ɗan Yusuf? Yace ban ɗauka ba. To aina yake? Wace ƙida yake inda yake? Tunda wasu ke wace ƙida yake kai? Shi kuma can yana cewa wata batu millatu aba Ibrahim wa Ishaq, Isma'il wa Ishaq wa Ishaq wa Yaqub. Yawwa, ma kana lana an nushrika billahi shay'a ko zalika min fadlillahi alaina wa ala nas walakin aksaruna la yashkurun.
أن نشرك نعم.
Shi bai da yake bai san gaibu, bai san me yake faɗa ba. Shi tun yana cewa ina aqidar babana Ibrahim, babana Ishaq, babana Yaqub, ba ma shirka. Can kuma yana cewa ya asafa ala Yusuf. Karshe dai da Allah ka farju bayan karbu, kawai sai gashi ya ce kawai a ɗauko iyayen ma gaba ɗaya, ku zo min da iyalai na gaba ɗaya, ku zo da su.
نعم.
Aka zo da sai ce ya abad, ya babana, hadha ta'wilu ya qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi iz akhrajani min as-sijni wa ja'akum min al-badwi min ba'di an nazaga shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha'u. An samu furja bayan an sha wahala. Ya shiga rijiya ya kwanaki, ya shiga gidan prison. Duk wannan karbu ne fa shi. Amma da ya zo sai ya ce ya ko iza akhrajani min as-sijni, bai ce min al-jubbi ba, inda su suka jefa shi.
نعم.
Ah, a nan kan ya tuna ya fama ciwo, ya fama ciwo, ce mina sijini. To amma wasu malamai suka ce abin da yasa ce mina sijini ya fi samun ni'ima tuna yana fita daga prison zama shugaban kasa, amma yana fita rami bawa ya zama ba ni'ima wajen bawa ya zama. Shi yasa ya kauce wa jubbu, don sai da shi aka yi.
نعم.
Wace rahu bi samin baksin da rayima ma'adudat kanu fi min zahidi. To kaga ya samu karbu tsawon shekaru yana tsare saboda hatsari da markici irin na mata. Allah ya fitar da shi, suka tabbatar cewa Allah ya fitar da shi bai yi wannan abin da ake zargin sa da shi ba. Kuma ita mata tsara nata makircin nasu na mata, suka yanke hannayensu. Ba sun yanke hannayensu ba.
Na'am.
In ta nemi dan gidanta ai ko ya ce to ku zo gidan gwamnati, a zo villa akwai liyafa, liyafar da za a ci abinci da ake yanka da wuka. Yace ukhruju alaihinna, fito ku ganka. Da gilma gaban su, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatana aydiyahunna qul hasha lillahi ma za bashara na za illa malakun karim. Imam al-Qurtubi ya ce mata 10 suka mutu wanda begin Yusuf kawai.
Subhanallah.
An ce duk matan sun suma, sun suma gaba ɗaya, duk wayarin din sha'awa biya tsinke saboda kawai kin Yusuf. Ita kuma tana zama da shi tsawon shekaru, ku duba. Ai ya sai a jinjina mata, duk da dai bata kyauta ba dai, amma dai Allah ya yafi.
Ta yi ƙoƙari.
Ita gari wallahi. To yasa yake cewa shi Annabi Yusuf Allah ya kauda shi daga wannan. Kazalika nasrifu anhu su'al fasha inna min ibadina al-mukhlasin. Allah ya kauda shi daga wannan abu. To yasa duk mutum da riƙe addini, to Allah zai bashi wata karama ta musamman. Kafin tsaya a cikin Suratul Araf, tafsir Ibn Kasir, nan ma wani saurayi ne wata mai ibada, irin saurayin da ake faɗa cikin sabatun nabi lati zai yamma lazil illa zulhu ko, ya ce wa shabu inda yake magana cewa da aru imra'atun zata jimalin ko rajulun kai qala inni khafu Allah rabbal alamin. Kawai wata mata ta biyo wannan saurayi akan cewa sai ya neme ta, ta yi shiga duk da hankalinsa, ta yi ta yaki, ta bi shi, ƙarshe ta matsa masa da bici Allah Ina son koma gare ka kai ma ni kamar na fita tana min. Ya faɗi ya mutu. So tsoron Allah da yawan nan abun, wallahi gare ya mutu. To bayan ya mutu, zaman sai na Umar ne abin ya faru. Ibn Kasir ya kawo da cikin Suratul Araf. To sai na Umar ji labari. Haka ya faru ce, haka ya faru. A bari in je in ga da baban. Ya je ta'aziyya wa baban yaro, ce na min kabarin yaro. To Umar yana da karama, don karaman ba na yaron ba ne, na Umar ne.
Na'am.
Ya zo kabarin yaro. Ya ce ya fata wali man khafa maqama rabbi jannatan. Duk wanda ya zo Allah zai ba aljanna. Ya ce ya Umar, Allah duk ya bani.
Allah.
Duk an ji sautin ya rakiya sun ji wannan sautin. Ibn Kasir ya kawo cikin Suratul Araf. Kaga yana cewa ashe lokacin da ka ji tsoron Allah ka kiyaye haƙoƙin dokokinsa, to zai maka buɗin da baka tsammani. Da ya biye mata ce ai za a akwai istighfari ai.
Na'am.
In an san akwai istighfari, amma lalle ne Allah karɓa. Allah ya ce bai karɓa ba, kai ya kai za ka yi.
Za a gyara daga baya.
Ba lima ya karanta mana masu yin mujahara da laifi ba, ina jin hudubar wani sati ne ko wancan sati ne ko wani sati ne, ina jin darasin ta. Duk mai bayyana laifi Allah ba ya yafe masa. Wanda zai ɓoye laifi ba gan shi ba ya zo ya tuba, to shi wannan. Fisa akwai wani asar, wani hadisi na Abu Zar sallama, sai dai dariya har haƙorinsa suka bayyana. Wani mutum ne ya ta laifuka, aka zo ranar kiyama aka hisabi, aka zo da laifukan da ya yi. Ka sa akwai wanda Allah ya alƙawari cewa ulaika allazina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Ce to wani zo gaban Ubangiji Allah. Ka san ka ji ka ɓoye ka laifi wuri kaza ce. Ya Allah, na san ne wannan laifi. Na mai da shi lada. Yi godiya, yi godiya. Ka san kai a wani wurin ma ce lalle wuri kaza na yi laifi. Na mai shi lada. Ni ce Allah akwai wani ma wuri kaza ne. To suna zama lada. Shi ne sallama da yaro har na musu kawai gida saboda to ana mai da su ana kumfashi. Ba sai tunanin wanda ba faɗa ba.
Gaskiya ne, ya yi gaskiya.
Shi da ke Allah gafarta mana. Yau hadisi ne za mu karanta, Imam.
Wa anna ma'al usri yusra.
Eh, yau wato yau duk wani usur to sauƙi na zuwa insha Allah. Duk wani tsanani.
Allah kama mana.
Ina ji akwai aya ma ko? Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. To duk wani kunci.
Na.
Yasa malam fiqh suke da cewa wai al'amru idza zaqa ko ittasa. Wannan da malamin usul ne, amma gaskiya ne. Saboda haka shi duk lokacin da aka shiga cikin wani matsayi yawa, to wallahi sauƙi na zuwa. Amma wanda ba musulmi ba shi ba ya da matsa masa. Amma musulmi ya san akwai jarrabawa. Ya san akwai jarrabawa. Magabatan mu idan mutum ya aure mata shekara guda ba mura ba ta ba ciwon kai sai sake ta, ba ta da alheri. Ba za a jarraba ta ba. Mun kuma mai lafiya muke nema. Eh, ƙwarai da gaske. Duka gani ai dole na musulmi za a jarraba shi. Kar ce shi kawai zama free kullum shi a cikin ina akwai jarrabawa na rayuwa a dukiyar mutum, a yanayin lafiyar jikinsa, a iyalansa, za a jarraba shi. Su duk abin da ya zo yi haƙuri, sai Allah ya biyantar da alheri baya insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yau an sanar da cewa babban malamin mu, baban mu, ba zai samu damar isuwa ba, darasin ya yi tafiya. Muna addu'a Allah ya dawo da shi lafiya da sauran abokan tafiya. To ya to Imam, bismillah. A miƙa masa.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Allah godiya bisa wannan darasi da gabatar, Allah sa ta alheri da larama da baki. Mu Allah ba mu ikon mun saurara kuma za mu yi aiki da abin da muka ji. A game da waɗannan littattafai da ake bugawa, mun cimma matsaya akan kowa zai iya tafiya da littafin saboda yadda zai yi da shi a gida idan ba shi da shi. Amma ga wanda yake da shi a ajiye shi a sati. Wanda ya sa tun farko ba mu yi ba lokacin jama'a da yawa. A zaure ɗaya za a samu mutum wajen 300.
Gaskiya, gaskiya.
Kaga ba za a iya raba littattafan a lokacin. Amma tun da aka dawo Ramadan, har yanzu suna ga wasu gama azumi ba.
Gaskiya ba liman ya burge ni. Dama ba ma ya fa'u nasa ya musu bilali. Amma sai ya musu bi kifa'a.
Yawa, Za mu yi namu ne muka rage ta haka.
Wani ya sai da gari ne yake yi ne.
Dama shi dokta ya sa an sayi waɗannan littattafan za a ba mutane asali. Amma da muka ga jama'a kamar sun yi yawa.
Gaskiya, gaskiya.
A taƙaice zaure ya yi albarka.
Alhamdulillah.
Dokta sun yi albarka. Saboda an samu fiye da abin da aka yi tsammani. Don haka wanda ba da shi zai iya tafiya da shi saboda nazari.
Gaskiya ne.
Kuma kan ranar kowa mutum ya zo ya ce ya manta shi a gida.
Allah saka da
Wanda ke da shi bai wanda kuma ba da shi shi kenan zai iya zuwa da shi. Allah saka da
Allah saka da.
النبي الكريم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك.